لكم نذير مبين. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Laraba 25 ga watan uku, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 17 ga watan tara miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karatu a duk Laraba na ƙarshen watan Musulunci, wanda wannan Laraba shine Laraba na ƙarshe a watan Musulunci, wanda a watan da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya na 109. Insha Allah za mu tashi aya na 110 a cikin sura ta biyu, Suratul Baqara. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na mu haƙi musu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wata'ala bayan ya faɗi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makirce-makirce na Yahudawa da Nasara, wanda ba ɗaya daga cikinsu face yana son musulmi ya bar addinin musulunci ya koma bautan wani Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya biyo baya da faɗin wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsaida sallah sannan ku ba da zakka. Allah subhanahu wata'ala ce ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi komin kashin sa, Allah subhanahu wata'ala ce tajiduhu inda Allah, da ku samu sakamako a gurin Allah ranar tashi alkiyama. Inna Allah bima ta'maluna basir, lallai Allah subhanahu wata'ala tabbas game da abin da kuke aikatawa Allah subhanahu wata'ala yana gani. Allah subhanahu wata'ala kamar yana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai na game da makirce-makircen da Yahudawa suke kullawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Wannan kuma shine ɗabi'arsu saboda hasadan da suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a tunaninsu shi manzon ƙarshe ɗin, annabin ƙarshe ɗin da ya zo ne a cikinsu, sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko ba a cikinsu ba. To tun daga wani lokacin suka kama hasada da baƙin ciki da dukkan abubuwa na cutarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah subhanahu wata'ala yana lallashin manzon Allah da sahabbai ce ku tsaye da sallah sannan ku ba da zakka. Tsaye da sallah shine malamai suka ce mutum ya san farillan sallah din, ya san sunnonin sallah din, ya san farillan alola, ya san sunnonin alola, ya san abin da idan ya aikata sallansa ya samu matsala ya nisanci wannan abun, ya san abu kaza idan ya aikata in sallah ya samu matsala zai gyara shi. Shine ya san hukunce-hukunce da ke da alaƙa da sallah. Malaman musulunci suka ce sallah yana da matsaloli daban-daban kusan guda 12,000. Suka ce tsarki yana da matsala 10,000. To duk wa'annan hukunce-hukuncen ya zama wajibi mu kowa ya san yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. To a tafsirin mu na can a farkon suratul baqara mun yi bayanin cewa ya zama wajibi ma kowane mutum musulmi ya san yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah. Tunda manzon Allah yayi sallah ya gwada masahabbansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma sana'atu hadha li ta'tammu bi, na aikata wannan sallar ne don ku yi koyi da ni. Sallo kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka gani nake sallah. To shine tsaye da sallah. Matukan da ka yi sallah ya saba makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sallan kama Allah ba zai karɓa ba. Manzon Allah ce man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa radd.
Duk wanda ya aikata wani aiki ko bin kashinsa a cikin addinin musulunci, Allah bai ce masa yayi ba, manzon Allah bai ce masa yayi ba, to ba a san wannan aiki din gabaki ɗaya. Sai Allah subhanahu wataala ce wa atuz zaka. Sannan in dukiyanka ya kai nisabin zakka ya shekara, dukiya ne na kuɗi, in ya shekara kana juya shekara ya zago ya kai nisabi, da aka kasa kashi 40, kashi ɗaya shine zakkan. Haka idan zakkan tumaki ne shi ma da awaki, duk abu ne ɗaya. Haka idan zakka ne ma na shanu, haka idan zakka ne ma na raƙuma, shi ma shekara ya kewayo in ya kai nisabi, yanzu akwai adadin da ake buƙatar ka ba da zakkan shi. Wannan zakka ɗin yana daga cikin ginshiƙai na addinin musulunci, rukunin musulunci. In kana da halin da zaka fitar da zakka, baka fitar da zakka ba, ranar tashin alkiyama in dukiya ne na kuɗi, za a narka wannan dukiyar a rinƙa yi maka lalas da shi a jikinka. Ana ce wannan shine dukiyar da ka killace shi ka kika ba da zakkansa. In dukiya ne na dabbobi kuma za su rinƙa taka ka a filin alkiyama. Ana ce wannan dukiyar ne da ka taskake su ka kika ba da zakka. Sannan akwai zakka na rikazi. A gonanka ne kana noma, kawai sai ka buga dumbinka, kawai sai ka faso wani tukunya, a cikin tukunya akwai zinare. To yanzu ba sai ya shekara ba, da ka kasa kashi 5 ne, kashi 1 shine zakkan shi. Amma a gurin da an ɗauki shekaru ɗaruruwa ba rayuwa ake a gurin ba, wannan shine zakkansa, humusi 1/5. Duka wannan ya zama wajibi mu duk mutumin da yake da halin da fitar da zakka ya fitar, dole shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuka aikata da kanku na alkhairi komin kashin sa, Allah subhanahu wata'ala ya ce tajiduhu inda Allah, da ku samu sakamakon sa ranar tashin alkiyama gurin Allah. Ka yi sallah, ka ba da zakkan dukiyanka, Allah ya hore maka dukiyar da ka je aikin haji, ka je aikin haji, ka yi duk abubuwan da ya dace, to ranar tashin alkiyama sakamakon ka na gurin Allah shine aljanna. Allah subhanahu wataala ce inna Allah bima ta'maluna basir. Lalle duk abin da kuke aikatawa komin kashin sa Allah subhanahu wataala yana gani, sannan kuma Allah subhanahu wataala zai sakamta muku ranar tashin alkiyama shine baku aljanna. Malam Ibn Kasir ya ce da Allah subhanahu wataala ce wa aqimus salata wa atuz zaka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, ay yahussuhum ta'ala ala ishghali bima yanfa'uhum wa ta'udu alaihim aqibatuhu yawm al-qiyamah. Malam Ibn Kasir ya ce Allah yana zaburantarwa da kwadaitarwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da dukkan muminai su shagala da abin da zai amfanar da su, wanda amfanin abin kuma zai koma kansu da ranar alkiyama. Min iqamis sala, wajen tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, da kuma ba da zakka, hatta yumakkinu Allahu lahum an-nasr fil hayatid dunya, har Allah ya tabbatar musu da nasara a rayuwarsu na duniya. Shine Allah ya dora su akan makiyansu, kamar yadda Allah ya dora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa akan daulolin da a lokacin su ne ma wasu babawa. Allah ya dora manzon Allah da sahabbansa akai saboda menene? Saboda bin umurnin Allah da biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye dokokin Allah da tsaye da sallah da kuma ba da zakkan dukiya da kuma aikata alkhairi komin kashi sa sahabbai in sun san alkhairi ne suna iya bakin ƙoƙari su aikata. Sannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sun shan sharri komin kashin sa ne suna nisanta.
Irin wa'innan ɗabi'u na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake buƙatar mu yi koyi da su, kamar yadda malamai suke cewa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Kai kamanceceniya da mutanen kirki, kamanceceniya da mutanen kirki na sa mutum ya zama mutumin kirki. Malam Ibn Kasir ya ce wa yawma yaqumul ashhad, da ranar da Allah subhanahu wataala zai tsaye da al'ummomi domin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ba da shaida akan annabawan nan su isar da sako. Yawma la yanfa'u zalimina ma'asratuhum, ranar alkiyama kafirai duk uzurin da za su kawo da hanzarin da zai kawo ba dai musu amfani ba. Allah subhanahu wataala ce walahumul la'anatu, sannan suna da wani tsinuwa, bi ma'ana Allah dai nisantar da shi daga rahamansu, Allah dai nisantar da su daga rahaman shi. Walahum su'ud dar, Allah subhanahu wataala faɗa cikin suratul Ghafir, sannan suna da wani mummunan makoma. Na'am.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Na'am.
تلك أمانيهم.
Na'am.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Na'am.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wata'ala yana ba da labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da burace-buracen da Ahlul kitabi suke yi, sune Yahudu da Nasara. Yahudanci addini ne mai zaman kansa, Nasaranci ma addini ne mai zaman kanshi. Babu wani annabin da Yahudanci ko Nasaranci. Sai za ba za ka taɓa samu a cikin littafin da Allah ya saukar a ce maka akwai wani addini Yahudanci ko Nasaranci ba. Sai za ba za ka taɓa samu tun daga Malakai zuwa Revelation, ko tun daga Genesis zuwa Malakai, daga Malakai zuwa Revelation, a ce ma Annabi Musa ya yi Yahudanci ko Annabi Isa ya yi Kiristanci. Babu. A'a, ba a fara ma Kiristanci ba sai bayan Annabi Isa alaihi salam Allah ya ɗauke zuwa gare shi. Sai sa ma Allah subhanahu wataala ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wala yakun minal mushriki.
وما كان
Allah subhanahu wataala ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, wala nasraniyan ba nasare ba ne, a shi ya kasance mutum ne musulmi. Addinin da Allah ya sani kenan a bayan ƙasa. Inna dina inda Allahil Islam, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dukkan annabawan nan gaba ɗaya addinin musulunci suke, ba su wani addini. Da haka babu wani addini nasaranci, babu wani addini yahudanci. Allah subhanahu wataala yana ba da labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da burace-burace na Yahudawa da Nasara. Allah subhanahu wataala ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Yahudawa sun ce ba wani wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude. Haka ma Kiristoci su ma sun ce ba wanda zai shiga addini sai Kirista. Allah subhanahu wataala ya ce tilka amaniyuhum, wayannan burace-buracen su ne kawai. Allah subhanahu wataala ce qul atu burhanakum, ka ce musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu ku zo da hujjojinku wanda zai gwada cewa wanda ya Kiristaniti ko wanda ya yi Jew, wanda ya yi Yahudanci ko wanda ya Nasara shine wanda zai shiga aljanna, ku kawo a cikin littafin. In kuma akwai wanda yake jin yana bin ɗaya daga cikin wayannan addinan, zai iya kawo mana cewa Annabi Musa Yahudanci yayi ko Annabi Isa ya Kiristanci. A kawo gwada a cikin Bible ɗin, ba cikin Alkur'ani ba. A cikin Old Testament Bible shine Attaura ko New Testament Bible Shine Injila. A kawo littafi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da su ma annabawa guda biyu. Old Testament Bible ma Annabi Musa alaihi salam, New Testament kuma ma Annabi Isa alaihi salam. At-Taura kenan da Injila. Ina Annabi Isa alaihi salam ya Christianity? A addinin nan dai, addinin salama shine addinin da yayi. Sai yasa a cikin littafin su ma akwai yanda Annabi Isa yayi sallah irin yanda muke sujada. Ezra ma, Ezra Uzairu kenan, shi ma yayi me? Yayi irin sallan Juma'a da muke raka'a biyu kuma ya huɗu ba. Je ka duba cikin Bible din ka gani, ko ka je ka tambaye malaman da suka san Bible din kaga. Kuma ya ba da albishi din cewa manzon Allah zai zo. Allah subhanahu wataala ce wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati. Allah ce wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad. Annabi Isa alaihi salam, Allah subhanahu wataala ce haƙiƙa ya faɗa wa banu Isra'il lokacin da Allah zai ɗaukaka yi zuwa gare shi, ce wa idh qala Isa ibn Maryam, haƙiƙa Annabi Isa ɗan Maryam ya faɗa wa mutanensa inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ni ba Allah ba ne. Ba yadda Annabi Isa da karan kansa ya ce shi Allah ne, babu. Sai yasa ma lokacin da aka kewaye shi ana son a kashe shi, da yaren da Annabi Isa ya bayani shi da yaren Hebrew ce ela ellen na ma tabbas sani. Ya mika al'amarinsa zuwa wajen Allah saboda ya san shi ba Allah ba ne. Abin da ya fara fitowa kenan a bakinsa, inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubaraka aina ma kun wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa bara bi walidati wa lam akun jabbaran shaqiya. Abin da ya fara fitowa kenan a bakinsa. Ko muna ƙalubale mu duk wanda ya ce Annabi Isa ya ce shi Allah ne, ya kawo a cikin littafin da Annabi Isa ya zo da kansa ya ce shi Allah ne. Ba za ka samu ba, ba za ka samu ba. Saboda shi Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne. In Annabi Isa Allah ne, to lokacin da ba a aibi Annabi Isa ba, duniyan wa yake juya ta? Tunda sun yarda dai Annabi Isa Maryam ne ta haife shi. To kai yanzu a hankalce ma a ce maka an haifi Allah, akwai maman Allah? A hankalce ma babu. Ko da babu nasi, ko babu nasi ne, a ce maka dai a hankalce a ce maka an haifi Allah, ai babu. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sai sa muke jan hankalin duk wanda suna ganin wai Annabi Isa ai abin mamaki ne, Allah ya halicce shi da uwa babu uba. To ga Annabi Adam babu uwa ba uba, sannan ga matarsa Hawwa da ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam ɗin aka halicce ta. Allah shi in ya ga dama yana abin da Allah subhanahu wataala ke so. Kawai abin da Allah subhanahu wataala ke cewa kun bai kun. Kawai al'amarin Allah na gudana da benar kafi wa nun, tsakanin kaula sai dai da nun da nunun go. Kawai Allah ce kun fayakun, kawai zamo sai ya zamo. Allah subhanahu wataala ce ka ce musu qul hatu burhanakum, ku kawo dalilin ku da cewa ba mai shiga aljanna sai ba yahude, ku kawo dalilin ku kiristoci ba mai shiga aljanna sai kirista, in kuntum sadiqina, in maganar nan gaskiya kuke faɗi. Allah subhanahu wataala ce bala, maganar da suke faɗin ba haka ba, ba haka ba ne. A buri ne ko irin nasu a ce ba wani ne shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasare. A maganar ba haka ba ne. Allah ya ce man aslama wajhuhu lillahi, duk wanda ya bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai, bai hada Allah da kowa ba, wa huwa muhsinin, sannan kuma yana biyayya wa manzon da Allah subhanahu wataala ya aiko shi. In a zamanin manzon Allah ne ya bauta ma Allah shi kadai, sannan yana biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce walahu ajruhu inda rabbi, sakamakon sa yana gurin Allah. Duk wani bautar da zaka yi in ba biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ibadarka ya zama aikin banza.
Sai yasa muke a hirma yan Kala Kato ma yan qur'aniyun. Duk dan alqur'aniyun a aqidar mu ba musulmi ba ne, ba a ba shi aure, ba a ba shi aure. Wanda bai yarda da maganar manzon Allah ba, wai manzon Allah ba zai ce komai ba. Kai a shekarun baya ma suna cewa in an ce musu manzon Allah ce, su ce Kala Kato, wai kato ne kawai ya faɗi, ba wai ba wani maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kuskure ne. Ba mamaki wani ya ga abin yanzu, ko kai ne yanzu a ce misali mutum zai auri yanka, amma sai ce sharaɗin ni ba zan duk abin da ka faɗi ba dan yarda da shi ba, da ka ba shi yan. To da kai da manzon Allah waye gaba? To me yasa zai ce bai yarda da maganar manzon Allah ba kuma ka ɗauki aka ba shi? A muna maganar nan filla filla ne saboda mutane su gane. Filla filla muke nan, kowa ya ga ta'addancin su a 1980s, 81 zuwa 82 zuwa 83, kowa ya ga irin ta'addancin da suka yi, kowa ya gani, kowa ya gani. In sun ce in baka yarda da su ba kashe ka su. Kowa ya gani, ya faru a Kano, ya faru a Maiduguri, ya faru a wasu gurare a cikin arewacin Najeriya. Kowa ya ga irin jinin da aka zubar. Kuma wayannan wanda ba musulmi ba ne suke ɗaukan ɗawainiyarsu. A yanzu wani musulmi na gari ne wanda ne ce bai yarda da manzon Allah ba, bai yarda da maganar manzon Allah ba, amma shi kuma dai ja baki kuma ya fassara shi a yarda da maganarsa, amma kan yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ce huwa muhsinin, sannan yana biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walahu ajruhu inda rabbih, sakamakon sa yana gurin Allah, wala khawfun alaihim. Sannan in an zo karɓar rayuwar waɗanda suka yi bauta ma Allah, suka yi biyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su ji tsoron abin da za su fuskanta ba, wala hum yahzanun, sannan ba za su yi bakin cikin abin da suka bari a duniya ba komin yawan shi, saboda sun san da je samu abin da ya fi abin da suka bari a duniya. Na'am.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم.
Na'am.
فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah subhanahu wata'ala yana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin su karan kansu Yahudawan da Nasara, su ma suna da matsala tsakaninsu, domin ɗaya bai yarda da ɗaya ba. Allah subhanahu wataala ce wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in. Yahudawa sun ce Nasara ba su bin addinin da aka aiko manzon da aka turo a cikin littafi komin kashinsa. Allah ce wa qalatin nasara, su ma nasara sun faɗa mu Yahudawa cewa ai su ma ba su bin littafi, kuma dukansu ba su bin littafi, domin su Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Nasara kuma sun ce Annabi Isa dan Allah ne. Kaga ba su bin littafi dukansu, don babu yanda Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Isa a cikin Attaura ya ce Uzairu dan Allah ne, ya ce Uzairu dan shi ne, babu. Kamar yanda babu a cikin littafin Injila da Allah ya ba mu Annabi Isa alaihi salam ya ce Annabi Isa ɗin dan Allah ne a bauta mushi, babu wajen. Allah subhanahu wataala ya ce wa hum yatluna alkitab, alali suna dukkan su suna karanta littattafan da aka saukar ma annabawan da aka turo zuwa gare su. Ya kamata mu fahimta, Banu Isra'il su ne mutanen kirki, To a cikin su wasu da suka kafirce suka zama Yahudawa, da suka kafirce ma abin da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam da shi, sai suka zama me? Sai suka zama Yahudawa, suka koma bautan da suka ga dama. Haka su ma Nasara ba zama Nasara ba sai da suka bar abin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Isa alaihi salam. Kowane annabi in zai tafi yana bayanin cewa in wani annabi ya zo a bi shi. Annabi zan shi ma ya yi bayani kamar da muka karanta a ayar da ta gabata, ya ce ya min ba ismuhu Ahmad, wanda ne zo bayana sunansa Ahmadu. Ko a cikin littafin su ai mun sha faɗi a wannan masallacin, Annabi Isa alaihi salam ya faɗi ya ce, "I have many things to say unto you." Ina da abubuwa da yawa da zan faɗa muku, you cannot bear them now. Ba za ku iya kiyaye su yanzu ba. Wanda Spirit of Truth come, in aminin gaskiya ya zo, zai shirye da ku zuwa hanyar gaskiya, ba ya magana sauran shi. Kaga me? Ashe Annabi Isa alaihi salam ya musu albishi din cewa manzon Allah zai zo. Ko wane ne amini na gaskiya da zai zo bayan Annabi Isa alaihi salam? Ai da mu da su mun yadda Allah ya ɗaukaka Annabi Isa alaihi salam, sai dai su yanda muka saba da su, wai an kashe Annabi Isa. Mu ko ba mai da an kashe Annabi Isa ba, don Allah subhanahu wataala bai ce ya kashe Annabi Isa ba, ya canza wani mutum ne mai kama da Annabi Isa alaihi salam, sai suka kashe wannan mutumi. Allah subhanahu wataala ya daga Annabi Isa kuma zuwa gare shi. Allah ce wa ma kataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba a kashe Annabi Isa ba, ba a tsayar Annabi Isa ba, Allah ya canza wani mutum ne da Annabi Isa, da suka kashe wannan mutumi, sai Allah subhanahu wataala ya daga Annabi Isa zuwa gare shi. Sannan manzon Allah ya ba da labarin cewa me Annabi Isa zai dawo ƙarshen duniya. Sama Allah subhanahu wataala ya kawo labarin a cikin suratul Nisa, da Allah subhanahu wataala ya gama kawo cewa ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. A ƙarshe Allah subhanahu wataala ce wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bi qabla mauti wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Allah ya samu dace. Allah subhanahu wataala ce kadhalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim. Ai haka mushrikan Makka masu ka faɗi irin wa'annan maganganu din wanda ba su da ilimi, su ne mushrikan Makka. Allah subhanahu wataala ce fallahu yaqubu bainahum. Allah subhanahu wataala dai hukunci a tsakaninsu yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Wanda ya bi Annabi Isa bi na gaskiya zo bi manzon Allah, sakamakon sa aljanna. Wanda ya bi Annabi Musa ya zo ya bi Annabi Isa da Annabi Isa ya riske shi, sakamakon sa aljanna. Wanda ya bi Annabi Isa ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sakamakon sa aljanna. Amma wanda ya bi Annabi Isa alaihi salam da manzon Allah ya zo ya masa tawaye, sakamakon sa wuta. Allah subhanahu wataala ya ce wallahu yaqub fallahu yaqubu bainahum. Allah subhanahu wataala da ya hukunci a tsakaninsu yawmal qiyamati, ranar alqiyama, fikum fi ma kanu fi yaftalibun, cikin abin da suka yi saɓani a tsakaninsu. Na'am.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Na'am.
لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah subhanahu wata'ala bayan ya kawo matsalolin da ya faru tsakanin Yahudu da Nasara, har junansu ba suna aibar junansu cewa ba su bin karantarwar littafinsu komin kashinsa, sai wani matsala kuma ya fara ya ci gaba da ruruwa tsakaninsu. Su Nasara suna ƙin Yahudawa, saboda Yahudawa su ne suka yi makirci su kashe Annabi Isa alaihi salam, Allah ya tseratar da shi. To sai matsala kuma ya faru tsakaninsu. Wannan ƙiyayya din sai ya ɗauki Nasara, saboda sun ga Yahudawa suna bauta a masallacin Baitul Maqdis, sai suna zuba shara a ciki. Sai ma suka yi haɗin kai da Bukta Nasar akan cewa A rushe ma masallacin Baitul Maqdis nan gaba ɗaya, kar Yahudawa su sake wani abu na bautan Allah a ciki. Allah subhanahu wataala ce wa man azlamu, shin wane ne bi zalunci mimman mana a masajidallahi, fiye da wanda ya hana masallacin Allah an yuskara fi hasbuhu, a ambaci sunan Allah a cikin wa'annan masallatai din, wasu afi kharabiya, sannan ya taimaka ma wani domin a ruguza masallacin, yayi aiki wajen taimakon Bukta Nasar akan a ruguza masallacin Baitul Maqdis. Allah subhanahu wataala ce ulaika, masu irin wa'annan ɗabi'a wa'inda za su ɗibi shara su zuba a masallaci, su taimaka wajen a rushe masallacin saboda ba a bin ra'ayinsu, saboda saɓani ya haɗa su da wasu. Allah subhanahu wataala ya ce ma kana lahum an yadkhuluha, wa'innan mutane masu irin wa'innan ɗabi'un ba za su samu damar shiga irin wa'innan masallatayyan ba illa khaifin, face a tsorace, saboda suna ga koyaushe an same su to batun da suna faɗa da Allah ne da a yi faɗa da su. Kuma abin da yake faruwa ko da arewacin mu na Najeriya, daga wani dan ka saba masa a fahimta, kai baka kan fahimtar shi, daga ya kona masallacin wani wanda ya saba fahimtar shi, hasali ma wani ma don ya faɗi gaskiya. Mu duba mu ga abubuwan da yake faruwa, ya faru wannan da yawa, ya faru da wani ma don a rushe masallaci ne. Eh, wai saboda me? Saboda shi a fahimtar shi abinda ake faɗi a masallacin ma ya saba makarantarwan malaminsa. A'a, shi ba dalili zai nema ba, a'a, wai saboda an faɗi abinda malaminsa ya ce wannan abun daidai ne, ko malaminsa ko ba akan daidai yake ba. Wannan fa ɗabi'un ba ɗabi'u ne na wanda ba mu ba, amma mu duba mu ga wa'innan ɗabi'un ya shigo cikin mu a yau. Ko da abin da ya faru a satutukan da ya gabata a wasu jihohin arewacin Najeriya, akwai masallacin da an ƙona masallacin, an ƙona gidan limamin, wai saboda kawai limamin ya yi wa'azi ya ce maulidi bai tabbata a karantarwar manzon Allah ba, aka ce maƙiyi annabi ne, aka ƙona masallacin, aka ƙona gidan shi. Me amfanin wannan? Wannan karantarwar addinin musulunci ne? Ai karantarwar addinin musulunci shi ne qul hatu burhanukum. Ko ba a magance matsala da ƙarfi. Inda ana magance matsala da ƙarfi da kisa, da yanzu a Najeriya ma an bar fashi, da yanzu a Najeriya an bar kidnapping. Da wayanmu mun tashi mun samu in ɓarawo aka kama shi dan fashi ne ba, ana ɗaure shi a drum ne, a gayyaci mutane a zuwa gani. A magance matsala? Ba a magance matsala da ƙarfi, a'a, ana magance matsala ne da dalili. Domin duk mutumin da ya yarda akan abin da yake gaskiya ne, to ba bukatarsa shine mai ya mutu akan abin. Ina fatan mun fahimta. To yaya da ai ka cire masa wannan abun? Shine ka kawo dalilin da zaka gamsar da shi. Yanzu misali, ba magana muke akan yanka alaƙato ba, kawai shikenan da mun yi magana akan yanka alaƙato, mun ce kaza, mun ce kaza, a su ma sai su kawo dalilin su. Ko mai hankali ya tsaya ya tsaya duba ga wani dalili ne bi ƙarfi, shikenan sai bi. In ka ji ana faɗa, abin faɗa ya ƙare. Eh, in ka ji ana faɗa ba, wallahi abin faɗa ya ƙare. Amma wanda yake da abin faɗa ai ba yi faɗa. To ma me laifin masallaci? Me laifin Baitul Maqdis? Na da a samu kiristoci su haɗa kai da Buta Nasar a wancan lokacin su zuwa bola ko mushe su zuba a masallacin Baitul Maqdis. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Me ya ɗauke su yin wannan? Kiyayyen Yahudawa. Kai ma a matsayinka na musulmi, kar kiyayyen wasu ya kai ka ce masallacin su ma Masjidid Dirar ne. Wallahi kafin mu fahimci sunna duk an samu mun yi wannan. Wallahi da hannuna na ɗebi shara na zuba a wani masallaci, saboda malamin mu ya gama kitsa mana cewa ai wannan masallaci da kuka ganta nan, irin masallacin da annabi ya maida ita wajen zubar da shara ne, Masjidid Dirar. Wai irin wannan masallaci, masallacin da ake kitsawa ne domin a kashe annabi.
Mu duba mu ga irin wannan waye kitsa malami zai kawo ayoyi ba a wajen zaman shi ba, zai kawo hadisai ba a wajen zaman su ba, har Allah subhanahu wataala ya sa muka fahimci wannan abin ƙarya ne. An sha kitsa mana ce mana ka gansu nan daga America ake ɗaukar ɗawainiyarsu domin su ɓata addinin musulunci. Mutumin da zai zo ya karanta maka Alƙur'ani, ya karanta maka Sahihul Bukhari, ya karanta maka Abu Dawud, ya karanta maka Muslim, amma ka ce wani ba Yahudi ne ya ɗauki nasa don ya rukusa addinin musulunci. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya kamata a matsayinka na musulmi kar ƙiyayya da wani ya sa ka saba ma Allah, kamar yadda Nasara suka yi saboda ƙiyayyen da ke tsakaninsu da Yahudawa. Allah subhanahu wataala ce lahum fid dunya khizyun. Wallahi masu walakanta masallatayya wajen bautan Allah a rayuwar duniya suna cikin walakanci. Walahum fil akhirati azabun azim. Sannan ranar tashin alkiyama kuma ba su tuba ba, to suna da azaba mafi girma. Na'am.
ولله المشرق والمغرب.
Na'am.
فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah subhanahu wataala ce walillahi al-mashriq wal maghrib. Mahudan rana da mafaɗar rana mallakan Allah ne. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk yanda aka je muku ku fuskanta, in kun fuskanta da ku samu dacewan Allah, da ku samu yaddan Allah subhanahu wataala. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi sallah watanni suna fuskantar Baitul Maqdis tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Makka a gaban shi, amma Allah ya ce ka fuskanci Baitul Maqdis. Sai Yahudawa suna cewa ya ce baya kan addini kuma yana fuskantar ne muke fuskanta. Wannan abin yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana roƙon Allah, Allah ya canza masa wata alƙibla ba wannan ba. Allah ce kannara taqalluba wajhuka fis sama falal walli annaka qiblatan tardaha. Allah ce mun ga jujjuya wanda kake da fuskokinka a cikin sama. Allah subhanahu wataala ce da mu fuskantar da kai alƙiblar da kake so wanda kai da ita. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da suka yi sallah a Makka suna fuskantar Baitul Maqdis, ga kuma Kaaba a gaban su wajen wata 17 ko wata 16. Sannan Allah subhanahu wataala sai ya umurci manzon Allah da aka koma Madina ya riƙa fuskantar masallacin Allah mai alfarmar ce garin Makka. Allah ya ce inna Allah wasi'un alim. Lalle Allah subhanahu wataala mayalwacin rahama ne, sannan alim, Allah subhanahu wataala masani ne game da fiskantan Baitul Maqdis da kuka yi da kuma fuskantan masallacin Allah subhanahu wataala mai alfarma. Malam Ibn Kasir ya ce wa qala Abu Ubaid Al-Qasim bin Salam fi kitabihi An-Nasikh wal Mansukh, ya ce akhbarana Hijjaj bin Muhammad, akhbarana Ibn Jurayr wa Usman bin Atta an Atta an Ibn Abbas qala awwal ma nasaha min al-Qur'ani fi ma zakara lana wallahu a'lam sha'an al-qibla. Yace farkon ayan da aka fare shafe ta shine sha'anin al-qibla. Qala Allah ta'ala, Allah madauke ce walillahi al-mashriq wal maghrib, mahudan rana da mafadan rana mallakan Allah ne. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk yadda aka juyar da ku aka ce ku fuskanta, to da ku samu yaddan Allah a wannan gurin. Fastaqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya fuskanta, fa salla nahu Baitul Maqdis, sai yayi sallah na fuskantar Baitul Maqdis, wa taraka al-Baitul Atiq, sannan bai fuskanci tsohon ɗakin nan mai alfarma ba. Sun masarafa ila Baitul Atiq, sannan Allah subhanahu wata'ala ya juyar da shi zuwa ga ɗakin Allah subhanahu wata'ala mai alfarma, masallacin Allah da ke garin Makka. Wannan sakaha, sai Allah ya shafe wancan hukuncin. Faqal, Allah ya ce wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haisu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatara. Na'am.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض.
Na'am. Na'am.
كل له قانتون.
Na'am.
بديع السماوات والأرض.
Na'am.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah subhanahu wataala ce wa qalu ittakhadha Allahu waladan. Yahudawa da Nasara sun ce ai Allah yana da ɗa. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Nasara Kiristoci kenan sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Subhana, tsarki ya tabbata wa Allah. Yaya za a ce Allah yana da ɗa? Me Allah ya rasa da ne mai agajin ɗa? Akwai lokacin da Allah zai tsufa ne ya kasance ba zai iya yi ba ɗansa ya masa? Babu. Mu ne muke buƙatar ‘ya'ya saboda akwai lokacin da muke buƙatar taimakon ‘ya'yan. Amma shi Allah subhanahu wataala ba gajiyayye ba ne. Allah subhanahu wataala ce subhana, tsarki ya tabbata wa Allah, ballahu ma fis samawati wal ard. A'a, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai mallakan Allah ne. Babu ɗaya daga cikin abin da ke cikin ƙasai ko sammai da ɗan Allah ne. Allah subhanahu wataala ce kullun lahu qanitun, dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai gabaki ɗaya suna bautan Allah subhanahu wataala shi kadai, kuma suna ƙasƙantar da kai ma Allah domin su bayin Allah ne. Allah subhanahu wataala ce badi'us samawati wal ard. Allah shi kadai ne wanda ya kagi halittar samai da ƙasai. Annabi Isa ne ya halicci samai da ƙasai? Uzairu ne? A'a, lokacin da babu Annabi Isa din babu duniya kenan. Ai akwai lokacin da ba Annabi Isa. Kai mama Annabi Isa ma akwai lokacin da babu ita. Ko? Uzairun shi ma akwai lokacin da babu shi, akwai lokacin da babu baban shi ma. Annabi Isa ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Haka Uzairu ba dan Allah ba ne. Allah shi kadai yake, lam yalid wa lam yulad. Bai ai babu aibe shi ba, sannan ba abin da yake kama da Allah. Ba wanda mulkin sa irin mulkin Allah ne. Babu wanda ikon sa irin ikon Allah ne. Babu wani wanda abin da Allah yake banta da shi shi ma yana da irin wannan abun. Babu. Allah subhanahu wataala ya ce wa iza qada amran, in Allah ya nufin ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah kawai yakan ce mu abin ya kasance ne ya kasance. A wani ayan Allah subhanahu wataala ya ce a cikin suratul an'am, Allah ce badi'us samawati wal ard. Allah shine wanda ya kagi halittan samai da ƙasai. Allah ya kula lahu walad, ya ce Allah yana da da, walam yakul lahu sahiba, alhali Allah bayi da mata. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah shine wanda ya halicci dukkan komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Sannan Allah subhanahu wataala mahalicci daga dukkan, masani daga dukkan komai. Annabi Isa bai san komai ba, manzon Allah bai san komai ba. Akwai abin da manzon Allah bai sani ba, Allah ne shi kadai ya sani. Akwai abin da Annabi Isa bai sani ba, Allah ne ya sani. Akwai abin da Uzairi bai sani ba, Allah ne ya sani. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shari'a alkiyama da ya tsaya, manzon Allah ce yanda mai tambayan bai sani ba, shi ma bai sani ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ashe manzon Allah ba Allah ba ne. Kuma ka zo ka ce da manzon Allah da Allah abu ne ɗaya, a'a abu ne biyu. Allah Allah ne, manzon Allah bawan Allah ne. Annabi Isa bawan Allah ne, Allah kuma Allah ne. Sai sa a gurare da dama a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala kira manzon Allah bawa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. A gurare da dama Allah subhanahu wataala ya kira manzon Allah bawansa, sai ya sa manzon Allah ma ya ce ni bawan Allah ne, faqulu Abdullah, ku ce bawan Allah ne ni. Eh, in ka shiga tsanani ba a neman agajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, agajin Allah ake nema. Shi ma manzon Allah da ya shiga cikin tsanani agajin waye nema? Agajin Allah. Ballantana ko ba ma manzon Allah ba, a samu wani ma ba a yau wanda kana zamani da shi ya ce maka shi ma Allah ne, ya ce maka komai ma Allah ne.
Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, wai kuma na iddiyayin shi musulmi ne. Allah subhanahu wataala a wani ayan Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, sun ce Allah yana da ɗa. Allah ya ce laqad ji'tu shay'an idda, hakika sun zo da laifi mafi girma. Allah ya ce takadu samawati yatafaddarna min sama, ya kusa ya tsatsage, wa tanshaqul ard, ƙasa ya kekkece, wata khirul jibali hadda, sannan ƙasa kuma duwatsu su faɗo gaba ɗaya. Allah ya ce an da aulin rahman walada, don an ce Allah yana da ɗa. Allah ya ce wa ma yanbaghi lir rahman an yattakiza walada, bai dacewa har abada a tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya a ce Allah ya riƙi ɗa. Allah ce in kullum man fis samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, illa atir rahman abda, ranar tashi alƙiyama kowa sai ya zo wajen Allah yana matsayin bawa. Allah zai ce wa annabi sa anta qulta lin nasi takazu li ummi ilahi min dunillah, kai ne kace a riƙe ka da kai da mahaifiyanka abin bauta a bar Allah. Annabi sai ce in kunta qultuhu, inni na bari bakar alimta ya Allah ka sani. Allah subhanahu wataala ya ce in kullum man fis samawati wal ardi illa atir rahman abda. Na muje.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Na'am.
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.
Na'am.
تشابهت قلوبهم.
Na'am.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Na'am.
ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah subhanahu wataala ce wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya kazalika qala alladhina min qablihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Mala ibn Kasir ce qala Muhammad bin Ishaq haddathani Muhammad bin Abi Muhammad an Ikrama aw Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas qala qala Rabi bin Hurmala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabi bin Hurmala ya faɗa wa manzon Allah ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kunta rasulan min Allah kama taqul, in kai manzo ne Allah ne ya aiko ka kamar yadda kake faɗi, fa qul lillahi falyukallimuna, ka faɗa ma Allah ya magana da mu, hatta nasma'u kalamu, har mu ji maganan Allah. Fa anzalallahu fi zalika min qawli, sai Allah ya saukar da aya a sakamakon faɗin da Rabi bin Hurmala ya faɗi. Allah ce wa qala allazina la ya'lamuna, mushrikan Makka wanda ba su da ilimi sun ce laula yukallimuna Allah, don me yasa Allah ba zai magana da mu ba? Allah ya magana da mu mana. Aw na aya, ko ka zo mana da wani ayan da zaka gwada mana kai manzo ne daga gurin Allah, mala'iku su zo su ce kai manzo ne, mu shaida kai manzo ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce kazalika qala alladhina min qablihim, ai wayanda suka gabace su na Yahudawa sun faɗa ma Annabi Musa kwatankwacin irin wannan magana, misala qauli, kwatankwacin irin maganganun su. Allah subhanahu wata'ala ya ce tashabuhal qulubum, zuciyarsu yayi kama da juna saboda dukan su kafirai ne. Allah subhanahu wata'ala zai kar bayyana al-aya, hakika ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna yi maka bayanin wannan ayoyin daki daki, muna kawo maka labarin wa'annan kafirai daki daki, ka sani kai iya naka kai wa'azi ne, shi rarwa na gurin Allah. Manzon Allah sai aminci Allah tabbata gare shi ya gama wa'azinsa. Kafiran Makkan sun ga manzon Allah, wasu ba su imani da manzon Allah. Eh, kai ma naka ka zo kai wa'azi ne, kai dai kar ka ga wannan ne ka ja bakin ka yi shiru. Zagin mai zagi ya zaga, aibin mai aibatawa ya aibata, kai dai faɗa. Kuma kar ka kasance a matsayinka na mai wa'azi, idan wani ya bata maka rai ka zo ka wuce a kai shi. A'a, kai ka faɗi gaskiya. In ma ya ce yawa ne ya cin mutunci, kai Har ga zuciyanka ba kai niyyar don ka ci masa mutunci ba ne, a'a, kai niyyar ne ka isar da saƙon Allah, sai Allah ya isar maka. Ko yayi gaba da kai, Allah subhanahu wataala sai ya kare ka. Ko yayi kiyayya da kai, sai Allah subhanahu wataala ya kare ka. Wannan shine hanyar annabawa, shine hanyoyin malamai na gari. Ai mun sha buga misali ga babban malamin nan da ya jima da rasuwa kusan 40 da wani abu, shekaru 40 da wani abu a nan garin. Malam Musa mai tafsiri, kowa ya san shi, malami ne mutumin kirki, amma wallahi lokacin da yake raye labari ya iske mu, mafiya yawan mutane ba son suke ba, saboda shi bai taɓa yarda ya ga wani saban Allah bai yi magana ba. Kai a ƙarshe ƙarshe ma da wani abu ya faru a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa ba kowane ɗaurin aure yake zuwa wajen ba, saboda mai bawan Allah ne na gari. Amma lokacin da yake raye yana faɗan gaskiya, ana aibata shi, ana ce malam komai haramun, malam komai bai da kyau. Saboda me yasa? Ya ɗauki hanyar annabawa. Daman malamai na gari su magada annabawa ne. In kaga malami ya zama magajin arnan da, to ya sake mai hanyar sahabbai, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka malami zai zama nagari ne a lokacin da yake faɗan gaskiya, ba tunanin bai da a bashi ba, ba tunanin ya gamsar da wani ba, ba tunanin ya burge wani ba. A'a, malami zai zama magajin annabi ne a lokacin da ya ɗauki aikin annabi. Sai sa manzon Allah ce ashaddun nasa bala'an ala anbiya, mutanen da suka fi kowa sanin samun tsananin jarabawa annabawa, summa al-amsal fal amsal, sai wanda suke bin hanyar annabawa, wanda suke bin hanyar annabawa. Manzon Allah ya ce Allah yana jarabtar mutum ne gwargwadon riƙonsa zuwa ga addini. In kai dan lanko-lanko ne, to jarabawan ka dan kaɗan ne. Amma in ka ce za ka riƙe addini, ɗanka da bai son gaskiya sai kun yi rikici da shi, matanka da ba ta son gaskiya sai kun yi rikici da ita. Ga matan Annabi Ludu sun yi rikici da Annabi Ludu, yanzu tana wuta, shi yana aljanna. Ina ce dai ƙarshen kenan a ce maka annabi ko, amma ga matarsa ta saba mishi. Ƙarshen kenan dai a ce maka Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wa'azin, ɗansa bai bi yi biyayya, bai masa biyayya ba. Kaga me? Shiriyan na gurin Allah ne, kai ka isar da naka ne kawai. Ina fatan mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya ce qad bayyana al-ayat, haƙiƙa muna yi maka bayanin ayoyi daki daki abin da ya faru da al'ummomin da suka gabace ka. Allah ya ce liqaumin yuqinun, domin mutane su tabbatar da cewa hanyar annabawa haka yake. In dai kace za ka yi riko zuwa ga addini, za ka samu tsangwama. Ga babban malamin mu kwana kwanan nan ya rasu, amma ba a je ko ina ba, na ce ga ranar Malam Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Eh, kai yanzu kai kana tunani yana raye, a ce maka ga wani malami a lokacin da gwamnati ta ce ba da san yadda 'yan ta'adda suke ba, ga kuma gwamnati ta kuma naɗa wasu kuma malamai kuma suna je suna da 'yan ta'adda, kana tunanin dai ja bakinsa ya shiru? Wallahi da duk lokacin da muka rasa malaman da za su faɗa mana gaskiya, wallahi mun yi asara. Kuma da mun buƙatar azzaluman shugabanni kenan, mu rasa malaman da za su faɗa mana gaskiya sai ja mu yanda suke so. Allah subhanahu wataala ce inna arsalnaka bil haqqi, haƙiƙa kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun aiko ka da gaskiya, bashiran, kai albishir da aljanna ma wanda suka bi Allah, wa nadhiran, sannan ka gargaɗi kafurai cewa azaban Allah ranar alkiyama azaba ne ni dimun da'imin ga wanda bai musulunta ba. Allah subhanahu wataala ce wala tusalu an ashabil jahim. Sannan Allah subhanahu wataala ba zai tambaye ka ba ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kai mai wa'azi, me yasa in wanda suka shiga wuta? Kai ka isar da sakonka, kai ka gama naka. Akwai riwayoyi da yawa, qira'o'i mutawatirai, akwai wala tasalu, akwai walan tasalu, akwai walan tasala, kai duka wa'innan qira'o'i sun tabbata mutawatirai ne. Wannan aya yana karantar da mu ne kai mai wa'azi isar da shi saƙon. Eh, da ga lokaci ma da ka yi wa'azin ma kai baka san ɗabi'an wani ba ne, wani ma ya ganga kawai sai kuma ya bayyana sabon Allah wai dan ka gani ranka ya ɓaci. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kai a matsayin ka na mai wa'azi isar da saƙon. Shirewa na hannun Allah ne, Allah ne yake ɗora mutum akan shiriya ɗin. Manzon Allah shi gwadawa yake yi, kai ma mai wa'azi gwadawa kake yi. In mutum ya shiryu fa ni'ima, in mutum ya bata, Allah subhanahu wata'ala da mun bai yi nufin ya shirye da shi ba ne. Allah ya sa mu dace. Insha Allah a nan dan tsaya abin da na faɗa ne daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, Wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ma'aurata ne ba su yarda da junansu ba.
Na'am.
Ya halatta su ringa gwada kansu? Misali ana kiran abun prank, wai sai a gwada, kamar misali miji sai ya gwada matarsa, ko wani ta bayan fage ya gwada ta.
Na'am.
Wannan ya halatta?
Tambayan da yake wai shin ya halasta miji ya riƙa gwada matansa ko ta tsaya ga shi kaɗai ne ko kuma tana black market? Shine sai ya turo wani ta bayan fage ya ji yaya za ta yarda da shi ko ba za ta yarda da shi ba. A wannan a fahimta na kuskure ne. In ka yarda da matanka, ka yarda da ita, ka rinka mata wa'azi, kana jan hankalinta da gwada mata abin da ya dace, amma ka rinka jarabta ta irin wannan, ni a iya fahimta na ban taɓa ganin yadda aka ce ya halasta ba. Ina fatan fahimta, daga lokacin da ma'auratayya tsakaninsu ya kasance babu yadda, to zama ba zai yi daɗi ba. Ina fatan mun fahimta. Sai yasa a matsayinka na mai neman aure, akwai ladabin neman aure ai ko? In ka ga yarinya da ta yi maka, kana son ka aure ta, me za ka fara yi? Istihara dai ko? Sai ka yi istihara. Manzo Allah ya karantar da istihara, wani ba yi mu wani, inji Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce manzon Allah ya karantar da mu yanda ake istihara kamar yanda yake karantar da mu Alkur'ani. Da ka yi sallar ka nafila raka'a biyu. Bayan ka yi nafila raka'a biyu, da ka yi wannan addu'a: Allahumma inni astahiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadl, har zuwa ƙarshe. Ka ba mu Allah zabi. To yanzu abu na biyu shine yi bincike kuma. Ina ba da mun fahimta. Bayan ka yi bincike, ka ji ta kwanta maka rai, to alkhairi ne, sai a yi maganan aure. To in an yi magana aka yi kuma aure, to babu kuma maganan zargi. Eh, kuma da daman irin wannan muna samun irin wa'annan damuwoyin da yawa. Daga yanzu a wasu shekaru wani ya kawo min ƙaran matan shi. Ya kawo min ƙaran matan shi, rikici ne rinta bai tsakaninsu. Ya dawo ne daga wajen aikin samaransa, kuma tana makwabta. Da ta dawo lokacin sallah ya yi, kawai da ta je ta kama ruwa, sai da je ta cire siket ɗinta, sai ta yi sallah babu siket ɗin. Shikenan sai ya ce, ki faɗa min me kika yi da siket ɗin kika cire shi. Rikici bai rincaɓe. Mijin da ya zo yake tambaya na nusanta da shi, na ce masa mata a arewacin Najeriya a yadda muka sani, in da su yi sallah suna cire cikin siket ɗinsu, su yi sallah da zani zalla, sai sa hijabinsu. Ya ce wannan ba komai ba ne, kuma hakan ne. To matuƙan miji yana zargin matansa, to zaman lafiya fa babu shi. A'a, ka matanka ka aure ta, sake zuciya, in ba abu ya bayyana maka ba, duk abin da zai kasance ya kawo zargi, a iya bakin ƙoƙari a toshe wannan kafa din tsakanin miji da mata. Waya ne, ki nemi izinin mijinki, ina son dan yi waya da ƙanina yau. Kar yanzu ya ga kina waya kuma zargi ya shiga ciki. A watanni da suka gabata, wani ya kawo min ƙaran matan shi, wai suna tare ne kawai, an kira ta a waya kawai, da ta ɗauki wayan sai ta koma gefe a guje. Ta je ta ɗauki wayan, sai da suka gama magana ta ce, ki faɗa min wanda kuka yi waya da shi. To kaga a matsayin ki na mace, wani kina ƙarƙashin wani, ko da waya zaki, ki nemi izininsa. Ina son zan yi waya da wani, ka yi min izini? In ya ce eh, shikenan. In ya ce a'a, a'a. Ina fatan mata sai Allah ya gafarta mu wani malami mu ba tare da ya rasu ba. Matansa guda huɗu ne, amma waya ɗaya ne suke amfani da shi. In yana ɗakin wance, ɗakin wance. In bai ɗakin wance, to wayan yana gurin wanda yake ɗakin da kalas. Shi ke kaga duk wani zargi an toshe ƙofan shi. Allah ya sa mu dace. A takaicin takaitawa dai, wannan iya fahimta na, babu yanda na ga a ce mutum wai Dan yana so ya gwada matansa, ya turo wani namiji kuma ya jaraba ta. To manzo Allah ya hana wani yake banta da matan wani. Manzo Allah ya ce sai face shedan ne na ukun su. Don haka dai in muna tare da mata mu sake zuciyarmu da su, mu dai mu rinka karantar da su, mu rinka yi musu wa'azi abin da ya dace, sai mu sa musu tsoron Allah, kar mu sa musu tsoron mu a cikin ransu. Allah ya sa mu dace. Wasu barakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.